Wace ce lafiyayyar mace? Darasinmu na yau Alhamis 22 ga watan Disamba 2023, ƙarfe 10 na dare. Za mu yi darasi ne yau akan wace ce lafiyayyar mace kuma yaya ake gane ta. Za ku saurari wannan bayani ne daga bakin Dr. Abdulrashid Adamu Ɗanbaiwa, shugaban cibiyar magani a gonar yaro, Herbal Nigeria Limited. Domin neman ƙarin bayani ko kuma tambaya akan abubuwan da suka shige muku duhu game da lafiyarku ko cututtuka ko magunguna na musulunci da gargajiya har ma da na zamani, kuna iya tuntuɓar mu kan lambar waya kamar haka: 080 60 60 60 50. Lafiyayyar mace, wato healthy woman. Shin wai wace ce lafiyayyar mace kuma yaya ake gane ta? Menene alamomin cikakkiyar lafiyayyar mace? Lafiyayyar mace ita ce macen da take da halittar nonuwa guda biyu kuma take da cikakken halittu da suke nuna alamar tana da ainihin wato dukkan cikar kamalar halitta wanda a turanci ake kiransu hormones a tare da ita, wato 'yan matanci gabaki ɗaya. Idan muka ce 'yan matanci gabaki ɗaya, wato ta kai munzalin zama mace da ta isa a yi jima'i da ita, tana da hurowar nonuwa guda biyu wanda hakan ya bambanta ƙirjinta da na namiji, sa'an nan cinyoyinta da mazaunanta su ma sun huro da laushinsu, ta bambanta da siffar ɗa namiji. Wannan yana ɗaya daga cikin alamar lafiyayyar mace. Lafiyayyar mace ita ce take jinin haila a kowane wata ko lokutan da ta saba yin jinin haila ba tare da matsala ba. Lafiyayyar mace ita ce take sake ƙwai, wato ovulation. Lafiyayyar mace ita ce ba ta yin mafarkin namiji yana saduwa da ita cikin barci, ko mafarkin mace tana maɗigo da ita cikin barci a mafarki ko kuma in tana barci. Lafiyayyar mace ita ce take da cikakkiyar lafiyan farji kuma take da sha'awar jima'i a lokacin da ta kusa yin al'ada ko kuma bayan ta gama al'ada ko in tana cikin yin jinin haila, sai ta dinga jin sha'awa tana kama ta. Lafiyayyar mace ita ce farjinta baya ƙaiƙayi ko ƙuraje ko ainihin wato wari ko zubar farin ruwa da yake nuna ba na lafiya ba ne. Lafiyayyar mace ita ce ba ta yin fushi haka kawai ko yin kuka haka kawai ba tare da an mata wani abu na cutarwa ba. Lafiyayyar mace ita ce gashin kanta baya kakkarewa kuma baya zubewa. Lafiyayyar mace ita ce farjinta bai buɗe ba kuma bai yage ba kuma bai zazzago ba. Lafiyayyar mace ita ce farjinta baya fitar da iska fut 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 kamar tusa wanda ake cewa tusar gaba. Lafiyayyar mace ita ce macen da in mijinta yana jima'i da ita sai ta dinga jin daɗi da kuma gamsuwa. Lafiyayyar mace ita ce macen da take kawowa lokacin da mijinta yake jima'i da ita. Lafiyayyar mace ita ce take fitar da wani ruwa marar wari, majina-majina, wanda ake kiransa da mataccen kwai. Yayin da mace ta saki kwai, namiji bai zo ya sadu da ita ta ɗau ciki sun haɗu da kwansa ba, to wannan kwan nata yakan mutu sai ya fito majina-majina, wanda shi wanke shi ake, ba shi da wani hukunci. Babu macen da take yin irin wannan koda tana da aure ko ba ta da aure sai lafiyayyar mace. Lafiyayyar mace ita ce take ainihin wato mace, kuma ita ce macen da ake kiranta da allurar cikin ruwa mai rabo kan ɗauka. Lafiyayyar mace ita ce take da damshin farji, wato flora, wanda shi kamar kurar ƙarfe yake wajen kakkame bacteria da zai shiga ya cutar da farjin.
Lafiyayyar mace ita ce macen da ba ta cuta-cushen magunguna ko tarkacen kayan mata. Lafiyayyar mace ita ce ba ta zuba abubuwa marasa kyau a gabanta. Idan kin san baki da wannan siffar gaba ɗaya, to ke ba lafiyayyar mace bace ba. Ya Allah, ka azurta mu da samun mace ta gari kuma lafiyayya. Ya Allah, in za ka ba mu ‘ya'ya mata, ka ba mu masu albarka kuma lafiyayyu. Wannan sadaukarwa ce daga kamfanin magani a gonar yaro Habal Nigeria Limited, daga bakin Dr. Abdulrashid Adamu Ɗanbaiwa. Domin neman ƙarin bayani ko tambaya akan abubuwan da suka shige muku duhu, kuna iya tuntuɓar mu kan lambar waya kamar haka, saƙon WhatsApp ko SMS ko direct call. Sai ku kira wannan lamba 08060606050. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.